Dama na sani, wallahi na sani wannan matsiyacin kike so. Allah ya sawwaƙe, gaskiya kin kunyata mu wallahi. A ce ki rasa wanda zaki so sai almajiri? Almajirin ma kuma ƙazami mai datti mai wari wanda baya da gobe kwata-kwata, baya da wani mafarki a rayuwarsa.
Kar ki ƙara zagin Suleiman, fice min daga gida, daga yau babu ni babu ke, shi ɗin nake so, tabbas kuwa shi zan aura, Suleiman shi ne rayuwata, saboda haka ki fita daga rayuwata ki ƙyale ni in rayu yanda nake so.
A wani gari da ake kira da garin Shuwa, akwai wata kyakkyawa attajirar yarinya, ana kiranta da suna Husna. Husna dai ta kasance ruwa biyu ce, mahaifinta Bahaushe ne, mahaifiyarta kuma Balarabiya ce. Tun lokacin da mahaifinta ya gamu da mahaifiyarta ya gama mutuwa a soyayyarta, har ya aure ta, kullum cikin mutuntawa da kuma ririta ta yake yi, har Allah ya azurta su da samun Husna. Wata rana a yayin da iyayen Husna suka yi tafiya, sai suka gamu da hatsari gabaki ɗayansu suka rasu. Husna ta sha kuka sosai. Kullum cikin kaɗaici take, a duk lokacin da ta tuno da iyayenta sai ta ji damuwa ta lulluɓe ta. Hakan ta fara koya wa kanta yadda za ta saba zama ba tare da su ba, amma abin bai kasance mata da sauƙi ba. Wata rana a yayin da Husna take zaune a gidanta a kan kujera tana yin tunanin mahaifiyarta, sai ga ƙawarta Bushra sai ta shigo take cewa da ita, "Husna, a zaune kike?" Sai Husna ta ce da ita, "I wallahi Bushra, ina zaune ina yin tunani ne akan mahaifiyata. A gaskiya Bushra, sabo bai da daɗi, rabuwa tana da ɗaci da kuma zafi. Ina matuƙar jin damuwa a duk lokacin da na tuna cewar ba zan ƙara ganin iyayena ba." Sai Bushra ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Husna, wata rana sai labari, in Allah ya yarda za ku haɗu a aljanna." Sai Husna ta ce da ita, "In Allah ya yarda Bushra. Kin san menene? Ina so ki samo mini mai aiki, mace ko namiji, wacce za ta ɗan riƙa rage mana aikin gidan nan. Kuma idan ina jin motsin mutum, hakan zai rage mini kewa." Sai Bushra ta ce da ita, "Insha Allah Husna, zan samo miki 'yar aiki wacce ta dace." Washe gari da sassafe sai wani saurayin Husna ana kiran shi da Ƙasim. Husna ta gano cewar shi ɗin mayaudari ne, yana bin 'ya'yan masu kuɗi ne ya yaudare su, daga baya sai ya kwashe kuɗaɗensu ya gudu. Hakan ya sa lokacin da ya zo gidanta sai take cewa da shi, "Kar ka ƙara zuwa inda nake, mayaudari madamfari, Allah ya tona asirinka, wato ka zo ka cuci marainiyar Allah, to Ubangiji ya ganar da ni ko wane ne kai, saboda haka ka fita daga rayuwata Ƙasim, babu ni babu kai." Sai Ƙasim ya tsuguna yana cewa da ita, "Don Allah don Annabi ki yi haƙuri Husna, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki, wallahi duk abin da aka gaya miki ƙarya ne, ko da ina damfara ba zan taɓa damfarar ki ba, na zo ne don na aure ki." Sai Husna ta ce da shi, "Ka ga malam, fita ka bani guri, babu ni babu kai, mun rabu rabuwa ta har abada." Sai Ƙasim ya tashi ya fita yana share hawaye domin sam bai so hakan ba, ya so ne ya cuce ta sosai yanda take da tarin dukiya, ya harhaɗe ta gabaki ɗaya ya tafi da su. Bayan Husna ta koma ɗaki ta zauna a kan kujera ta zuba tagumi domin takaicin Ƙasim ya cika ta ga kuma takaicin rashin iyayenta. Sai ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Hakan ya sa ta tashi ta ɗebi ruwa a botiki ta tafi a fusace, tana buɗe ƙofar ta watsa wa mutumin da yake tsaye a jikinsa. Kawai sai ta ga ba Ƙasim ba ne, sai ta fara ba wa mutumin haƙuri, sai take cewa da shi, "Don Allah ka yi haƙuri bawan Allah, wallahi na ɗauka Ƙasim ne, ban san kai ba ne ba." Sai ya ce da ita, "A'a babu komai, dama an turo ni nan ne in rinƙa yi miki aike-aike, shara da kuma aikace-aikacen gida, da bawa fulawa ruwa." Sai Husna ta ce da shi, "To shi kenan." Sai ta nuna masa ɗakinsa, sai take cewa da shi, "Wannan shi ne ɗakinka." Sai ya yi mata godiya, ya shigar da kayansa cikin ɗaki, sannan ya fito ya fara yin aikin share-share.
Washe gari sai Husna ta tashi da zazzaɓi mai zafi, hakan ya sa bata iya zuwa gurin aiki ba, har yamma ta yi. Sam-sam Suleiman bai ji motsin Husna ba, hakan ya sa ya tashi ya duba ya ga ko lafiya take, sai ya ganta tana rawar ɗari, zazzaɓi ne mai zafi ya kama ta. Hakan ya sa ya gyara mata cikin gidan ko'ina, ya dafa mata ruwan zafi. Ta samu ta yi wanka, sannan ya girka mata lafiyayyen abinci ta ci. A lokacin da take cin abincin, sai take cewa da shi, "Shin dama Suleiman ka iya girki?" Sai yake cewa da ita, "A lokacin da nake yin jinyar mahaifiyata, ni ne nake girka mata abinci, hakan ya sa na ƙware a girka abinci." Sai Husna take cewa da shi, "A gaskiya kam abincin ya yi daɗi sosai, na gode sosai Suleiman." A kwana a tashi babu wuya, sai shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Husna da Suleiman. Wata rana a yayin da Husna take ɗan zagaya unguwa don ta ɗan motsa jikinta, sai wani mutum ya ganta sai yake cewa da ita, "Sannunki baiwar Allah, sunana Sadiq, ko zan iya samun sunanki?" Sai ta ce da shi, "Sunana Husna, a nan baya gidana yake." Sai suka fara yin tafiya ya raka ta. Sai yake cewa da ita, "Ni kuma likita ne, ina yin aiki ne a ƙasar Amurka, yanzu na zo hutu ne, ina fito zan ɗan sai biskit ne, sai Allah ya yi da rabon za mu haɗu." Sai Husna ta ce da shi, "Masha Allahu." Sai yake cewa da ita, "Ina neman matar da zan aura, idan son samu na ne, idan zan koma Amurka in tafi da matata." Sai Husna ta ce da shi, "To Allah ya zaɓa maka ta gari." Sai ya ce da ita, "To ai har na riga na samu, idan za ki amince ina so ki aure ni. Tunda yanzu na ga gidanki, in Allah ya yarda zan dawo washe gari." Washe gari kuwa da yamma, sai ga Sadiq ya dawo gurin Husna. A lokacin da suke cin abinci, sai take cewa da shi, "Yauwa, dama ina so in gaya maka, gobe ne bikin ƙawata, sannan ta gayyaci kowa ya zo da mijinsa ko kuma da saurayinsa. Saboda haka ina so gobe ka shirya mu je." Sai ya ce da ita, "To Allah ya kai mu." Washe gari kuwa a lokacin da Husna za ta tafi gurin bikin, sai ta yi ta kiransa amma ba ta shiga. Hakan ya sa ta zauna tana ta faman kuka. A lokacin da Suleiman ya jiyo ƙarar kukanta, sai ya shigo cikin falon nata, sai yake cewa da ita, "Ranki ya daɗe, ya na ji kina ta kuka, me ya damuwar?" Sai take cewa da shi, "Wallahi Sadiq ne, mun yi da shi za mu je gurin biki, amma sam ya ƙi ya ɗaga wayata." Sai yake cewa da ita, "To idan ba za ki damu ba, ni na shirya na raka ki gurin bikin." Sai ta ce, "Ka tabbata? Na gode sosai Suleiman, maza je ka shirya." Daman kwanaki ta siyo masa kaya masu kyau da tsada. Aiko ya je ya yi wanka, ya saka wa'innan kayan nasa masu kyan gaske, suka tafi. Bayan sun dawo daga wajen bikin, sai ƙawarta Bushra ta zo. A lokacin da suka zauna suna cin abinci, sai Husna take ba wa Bushra labari yadda Suleiman yake da kyan hali, yake kula da ita, sannan kuma yake mata ɗabi'u masu kyau. Sai Bushra take cewa da ita, "Kai, amma kin bani kunya wallahi, kin zubar da ni. Yanzu ki rasa wanda zaki je gurin biki da shi sai wannan ƙazamin kucakin almajirin? Shara fa yake miki da goge-goge. Haba Husna, wannan zubar da aji ne." Sai Husna ta ce da ita, "Ba za ki gane ba Bushra." Sai Bushra ta ce da ita, "Allah ya sa dai ba kamuwa kika yi da soyayya da shi ba. Kai, wallahi Allah ya sawwaƙe, ni kan kin kunyata ni wallahi, kin zubar min da mutunci." Sai Husna ta ce da ita, "Kin ga, a ban maganan nan kawai. Amma sam ba wulaƙanci ba ne ba, don na je biki da Suleiman, shi ɗin mutumin kirki ne, sannan yana da ilimin addini, yana da na zamani, yana da mutunta na gaba da shi. To me ake so a game da ɗan adam idan ba wannan ba?" Sai Bushra ta ce da ita, "Ai shi kenan sai ki yi. Kin gama ni abincin ya fita daga raina, bara in tashi in yi tafiyata sai an jima." Sai Bushra ta tashi ta yi tafiyarta. Washe gari kuwa sai ga Sadiq ya zo gurin Husna. A lokacin da suke zagaye lambun gidanta, sai yake cewa da ita, "Ki yi haƙuri Husna, na san da cewar ban kyauta miki ba. Jiya mun yi da ke za mu zo mu je biki, amma ban zo ba. Wallahi wayata aka sace, hakan ne ya sa ban zo ba." Sai Husna ta ce da shi, "Da kam na ji haushi, amma yanzu tunda na ji uzurinka, babu komai, na yafe maka."
Sai Sadiq yake cewa da ita, "Yauwa, to idan ba za ki damu ba, zan turo magabata na a zo a yi magana, so nake yi a satin nan a ɗaura mana aure." Sai Husna ta ce da shi, "A gaskiya sai na yi tunani." A lokacin da ta koma ɗaki sai ta kasa zaune ta kasa tsaye. A zahirin gaskiya ta riga ta shaƙu da Suleiman, ba ta jin za ta iya rayuwa idan babu shi. Ba za ta yarda ta auri wani ba, ta bar Suleiman. Hakan ya sa ta kirawo ƙawarta Bushra a waya. A lokacin da Bushra ta zo a gigice, ta ɗauka cewar Husna ba ta da lafiya, amma da ta ga Husna lafiyar ta ƙalau sai take cewa da ita, "Husna, lafiya kika kira ni? Duk kin sa hankalina ya tashi, na ɗauka ma ba kya jin daɗi kin kira ni a gigice." Sai Husna ta ce da ita, "A'a, lafiya ta ƙalau, na kira ki ne akan damuwata. Wallahi ba zan iya auren Sadiq ba, ina matuƙar ƙaunar Suleiman, shi nake so na aura. Haka kawai ba zan yi shiru in cuci rayuwata, in kai kaina in baro ba." Sai Bushra ta ce da ita, "Ahaf, ahaf, dama na sani, wallahi Husna na sani. Ba tun yau na fahimci son ƙazamin yaron nan kike yi ba, sai an faɗa ki riƙa wani rarraina wa mutane hankali. Shikenan Allah ya sawwaƙe, amma wallahi kin ji kunya kin ɓarar. Ga mutum mai aji mai gobe, yana da iliminsa, yana aikinsa a ƙasar waje, ki rasa wanda za ki aura sai wanda ba ya da gobe, ba ya da wani mafarki a rayuwarsa, ba abin da ya sani sai dai ya buɗe ƙofa in an fita ya rufe, sai shara sai bawa fulawowi ruwa." Sai Husna ta ce da ita, "A hakan kuma nake son sa, kuma ina mai tabbatar miki da cewar tabbas shi zan aura, ba zan taɓa yarda in auri Sadiq ba, ba zan yarda ya tura ‘'yan uwansa gidan kawuna ba." Sai Bushra ta ce da ita, "Wallahi idan ina da rai ba zan taɓa yarda ki auri wannan ƙazamin ba." Sai Husna ta ce da ita, "Kin ga, kar ki ƙara kiransa ƙazami idan ba za ki faɗi alkhairi a kan Suleiman ba, fice ki bani guri, fice mini daga gida." Sai Bushra ta miƙe tsaye sai take cewa da ita, "Yanzu Husna ni kike yi wa wannan rashin mutuncin akan ƙazamin can?" Sai Husna ta ƙara cewa da ita, "Na ce ki fice min daga gida, kar ki ƙara zagar min miji." Sai Bushra ta fice a fusace, bata doshe ko ina ba sai gidan Sadiq. Sai take cewa da shi, "Ta yi mini korar kare, ta kore ni daga gidanta akan wannan saurayin nata, wai ita Suleiman take so. Ta riga ta ci jarabawar Suleiman, ya kamata a ce yanzu ta san komai." Washe gari da sassafe sai Husna ta kirawo Suleiman falonta, sai suka zauna sai take cewa da shi tana so ya je ƙauye. "Suleiman, ina so ka je ƙauye ka sanar da magabatanka su zo gurin kawuna su nema aurena. Kai nake so Suleiman, ba zan iya rayuwa da wani idan ba kai ba. Na ga cewar zan cuci rayuwata idan na sake na auri wani ba kai ba." Sai Suleiman ya ji daɗi a ransa sannan yake cewa, "Alhamdulillahi, yanzu na samu mata ta gari wacce take so na don Allah ba don abin hannuna ba." A lokacin da yake wannan tunanin sai ga Bushra da Sadiq sun shigo, sai suke cewa, "Congratulations uwa, mun taya ka murna sosai da sosai, yanzu Allah ya baka wacce ta dace da kai." Sai Husna take cewa da su, "Ban fahimta ba, me ya faru? Kamar yaya? Me ya faru? Dama Sadiq ka san shi?" Sai Sadiq yake cewa, "Shugabana ne a gurin aiki. Ya mallaki kamfanoni da dama, ina aiki a ɗaya daga cikin kamfaninsa ne. Mata da yawa sun sha yi mishi soyayyar ƙarya, wasunsu ma sun yi ƙoƙarin su kashe shi saboda arziki. Hakan ya sa ya yanke wannan hukuncin ko zai samu mata ta gari, gashi kuma Allah ya basa." Sai Bushra tana kuka sai take cewa da ita, "Na gode wa Allah da ya ba wa ɗan uwana mata ta gari. Na ba shi labarin ki ne sai ya ce yana so ya gwada ki, ya tabbatar da ke ɗin ta gari ce kamar yadda na gaya masa. Ni da Suleiman mu kaɗai iyayenmu suka haifa, sannan suka mutu suka bar mu. Mun sha wahalar rayuwa, a haka a haka har muka girma. Har Allah ya sa dukiyarmu ta koma hannun yayana, sannan ne muka fara jin daɗin rayuwa. A lokacin da ya fara neman matar da zai aura, a nan muka ƙara shiga cikin wani halin, domin akwai wacce ta taɓa zuba masa guba, sai da ya yi wata ɗaya a asibiti bai san wanda yake kansa ba. Mun yanke wannan hukuncin ne domin yayana ya samu mata ta gari.
Sai Husna ta rungume ta, sannan take cewa da ita, "Ina son yayanki, so na haƙiƙa, so na tsakani da Allah. Zan zauna da shi ko da akwai ko babu." Sai Bushra tana kuka, sai ta ce da ita, "Na sani ‘yar uwa, na sani." Aka ɗaura auren Husna da kuma Suleiman, suka rayu a cikin gidansu tare da ƙanwarsa Bushra cikin zaman lafiya da kuma aminci. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.